Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A karatunmu na yau kuma za mu yi bayani akan demonstrative adjective. Demonstrative adjective su wasu siffofi ne da ake, wasu kalmomi ne da ake amfani da su wajen nuna wani abu, nuna wani abu haɗa da bayyana inda wani abu ya kasance, nuna inda wani abu yake, ko kuma nuna tare da bayyana wurin da wani abu ya kasance ya faru ko kuma zai faru. Tom ko kuma nuna inda wani abu yake a ajiye already. So example kamar shi ne this. This tana nufin wannan. Sai then these, wannan this, wannan these, wannan kuma tana nufin waɗannan. That tana nufin wancan, and then those tana nufin waɗancan. Here tana nufin nan, and there tana nufin can. So in case of idan ka ga wannan kalar sun zo a haka, this ana nufin for abu ɗaya, for singular thing, wancan, wato ma'ana wancan abu guda ɗaya ake magana a kai kenan. Kamar this is my book, this is my book. Wannan littafi na ne, wato ma'ana littafin ka guda ɗaya gashi ka nuna sa ka ce this is my book, wannan littafi na ne. So sai nan these, waɗannan, waɗannan abubuwa da yawa kenan. These are your keys. These are your keys. Waɗannan kiyakiyan ka ne. That, wancan, that, wancan abu guda ɗaya kenan. Examples, that is my car. That is my car. Waccan motata ce. Sai those, those waɗancan da yawa kenan. Those are your books. Waɗancan littattafan ka ne. Those are your books. Waɗancan littattafan ka ne. Here, nan, nan inda kake kenan. Please come here. Please come here. Please come here means don Allah zo nan. There tana nufin can. There tana nufin can. You can go over there. You can go over there. Za ka iya tafiya zuwa can. Za ka iya tafiya zuwa can. In case of wannan for the singular, this wannan, those, these waɗannan, that wancan, those waɗancan, here nan, there can. Sai kuma mun haɗa next class namu bi idnillahi rabbi, wanda za mu ci gaba da kawo muku lesson for beginners, koyon Turanci daga tushe.